Misluha al-husna wa ziyada maghfirah al-kibriya'u al-mulku. Suratu Yunus kenan. Wasu kalmomi ne aka ɗaɗɗauko a ciki a masu ɗan tsauri na fassara su, kamar yadda ɗabi'arsa ne Imam Bukhari, idan ya zo kowace sura yakan tsinto wannan kalmomi sai fassara sai kuma ya wuce. Ita suratu Yunus sura ce wato Makkiya, ma'ana sura ce 'yar Makka, tana da aya 109, tana ɗauke da aya 109. Yace Abdullahi ɗan Abbas yana cewa fakhtalata, kalmar fakhtalata, zada Abu Dharr wal waqf bihi nabatul ard, ay fanabata bil ma'i min kulli lawn. Fadin Allah fakhtalata bihi nabatul ard, ana nufin idan ruwa ya bugi ƙasa to sai a samu tsiro kala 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 kala. Ruwa ɗaya ne amma zai fitar da tsiro-tsiro kala-kala daban-daban. Misali, ruwa ɗaya ne sai ka ga ya fidda gero, ya fidda dawa, ya fidda gyaɗa, ya fidda wake, ya fidda kaza, amma ruwa ɗaya ne. Ba a ce ruwan gero daban, ruwan da zai shayar da masara daban, wanda zai shayar da waken suya daban ba. Wannan yana nuna mana ƙarfin ƙudurar Allah da ya haɗa wato halittarsa tsiro suka yi tarayya akan buƙatuwa guda ɗaya ta ruwa. Kuma launi-launinsu, yanzu wani ganyen za ka ga ja ne, wani ganyen za ka ga yellow ne, wani za ka gan shi kore shar, wani za ka ga light green ne, wani yana da ƙarfi, wani kuma da kana taka shi ya karye, wani kuma in za ka cizge shi daga ƙasa sai ka sa hannun yumɓu, wani kuma da yatsanka ƙwaya biyu haka za ka. Duk tsiro ne Allah ya yi, amma da ruwa ɗaya Allah yake shayar da su. Fakhtalata bihi nabatul ard. Mu ma yanzu a cikin halitta, mutum yana buƙatar ruwa, kare yana buƙatar ruwa, alade yana buƙatar ruwa, wane ne yana buƙatar ruwa, duka muna buƙatar ruwa. Mun yi tarayya akan wani abu guda ɗaya, shine ruwa, duka muna amfanuwa da shi. Wannan yana nuna mana ƙarfin mulki da sarautar Allah. Allah ba mu ikon biyayya gare shi. Fakhtalata bihi nabatul ardi fanabata bil ma'i min kulli launin, cikin abin da mutane suke ci, su alkama ne da sauran 'ya'yan itace da ake amfani da su. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan. Kafirai sun ce Allah yana da ɗa, wal iyadu billah. Shine wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah yana da ɗa, Allah ya riƙe ɗa. Lokacin da suka ce mala'iku ai 'ya'yan Allah ne mata, suka ce ai Allah yana da 'ya'ya mata, su ne mala'iku. Yahudawa su kuma suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. To kun ga waɗannan abubuwa guda uku shine fassarar wa qalu ittakhadha Allahu walada. Akwai wanda suka ce al-mala'ikatu banatullah, mala'iku 'ya'ya mata ne na Allah. Duk inda kaga mala'ika to ya mace ce ta Allah, wal iyadu billah. Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Allah yake mai da martani Mazan ma ba za a yi ba, mata yake so. Tunda ai shi ma Allah ne. Don lokacin da aka samu jayayya akan shugabanci, kujera ɗaya mulki ɗaya, to ba za a daidaita ba. Ko a nan duniya ma kun sani ai ba a yin shugaba guda biyu. Yanzu da a ce sarkin Kano guda biyu ne, to da akwai matsala. Don ko lallai wani zai taho an buɗe masa hanya, wani shi ma ya zo. Za su buga su ce to ai kai sarki ne, ni sarki ne. Za a yi jayayya. Ko wani ya ba da doka, wani ya ce a'a. Ko kuma an zo gayyatar taro, a kira da yawa, a kira da yawa, a yi ta faɗa a ce ai ba a yi da wani da wani ake. Shi yasa ake sarki ɗaya, shugaban ƙasa ɗaya, gwamna ɗaya. To don me yasa Allah za a ce shi ba shi ɗaya ba ne? Kaga wannan ai zalunci ne ai. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Sun ce Allah ar-Rahman yana da ɗa. Allah ya ƙaryata wannan. Wannan magana ce ta ƙarya, magana ce mai nauyi wadda girmanta ya kai sama da ƙasa su yayyage, su kece, su fashe saboda cewan Allah iya da ɗa. Allah bai da ɗa, ba shi da ɗa, kuma ba shi da abokin tarayya. La sharika la, shi ne ma'anar wahdahu la sharika lahu ɗin. Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Amma waɗannan kafiran da Yahudu da Nasara, ɗaya daga cikin dalilin da ya sa musulmi ke ƙinsu saboda ƙarya da suke danganta wa Allah. Yanzu a wajen Kirista, Isa fa ɗan Allah ne, kaga ya ƙaryata Ƙur'ani. A wajen Bayahude, Uzairu ɗan Allah ne, shi kuma Allah ya ce ba shi da ɗa, kaga ya ƙaryata Allah kenan. To wannan shine bambanci tsakanin mu da su. Ba yanda za wani ya zo ya ce da mu da su wai duk ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne. Su da suke danganta wa Allah kishiya, mu ko da muke kore masa. Kuma masu danganta Allah kishiyan nan Allah ya yi faɗa a kansu, ya la'ance su. Kuma a ce mu duk ɗaya muke da su, ba ɗaya ba ne. Akwai bambanci sosai. To kuma wannan aƙida ce musulmi ya kamata su gane. Shi yasa Allah ya ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, a tsarkake shi, tanzihan lahu an ittikhadil walad. Allah ya tsarkaka da ɗaukan ɗa. Ai neman ɗa gajiya ne. Neman ɗa mai gajiya ne. Wanda ya riƙe ɗa ai yana cikin gajiya. Allah ko ba gajiyayye ba ne ba. Ya za a ce Allah yana da ɗa? Ba za a ce Allah yana da ɗa ba. Ya tsarkake kansa, ya ce subhana huwal ghani. Allah ya ce shi ne mawadaci, ay al-ghaniyu an kulli shay'in. Bai da buƙatar komai. To shi yasa ya kore wa kansa ɗa ɗin. Idan mutum yana da ɗa yana buƙatar wanda zai taimake shi, wanda zai kai shi masallaci, wanda zai aike shi. Allah bai da buƙatar komai a wajen wani. Allahu akbar tabaraka wa ta'ala. Wa qala Zaid bin Aslam, Abu Usama maula Umar ibn al-Khattab kenan, faɗin Allah anna lahum, wato qadama sidiqin. Kalmar qadama sidiqin ɗin nan ana nufin Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mujahid ya ce, ma'ana Mujahid ibn Jabr kenan, ya ce kalmar khair, kamar yadda ake cewa qaddama khairan, qadama sidiqin, ma'ana ana nufin khair kenan. Qaddama fihi khairan ko qaddama su'an, ko a ce alheri ko a ce su, ko qaddama fihi sharran. Tilkal ayatu, kalmar ayat ana nufin a'lam, alamomi, a'lamul Qur'an Aljanna. Allahumma inna nusabbihuka tasbihan. Kalmar uhita bihim, kalmar uhita bihim ana nufin sun kusa halaka, da danau min alhalakati, danau min alhalakati. Wa ahatat bihi khati'atuhu, ahatat bihi khati'atuhu, zunubi ya kewaye shi, ai min jami'i jawanibihi. Fattaba'ahum da kalmar wa atba'ahum, fattaba'ahum da tashdidi da wa atba'ahum da daurin ta'un din wahidun, duk ma'anarsu ɗaya ne. Alwaslu da alqat'u da at-takhfifu da at-tashdid din gabaki ɗaya abu ɗaya ne. Fattaba'ahum fir'aun wa junuduhu, fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu. Kalmar adwan, adwan tana nufin baghyan, da adwan da baghyan duk abu ɗaya ne, da aduwan duk abu ɗaya ne. Min al'udwani yana daga cikin wato kalmar udwan, a kamar wuce gona da iri da zalunci. Yace Imam Mujahid ya ce yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Allah yana gaggauta wa mutane wato abin da suke gaggauto da shi na magana, kamar ya ce qaulul insani li waladihi wa malihi idza ghadiba Allahumma la tubarik fihi. Da a ce Allah yana gaggautowa da mutane abin da suke nemar wa kansu da kansu, to da an samu mushkila. Kamar mutum ya ce wa ɗansa ko wani abu na dukiyarsa ko dabbarsa, idan ya yi fushi sai ya ce Allahumma la tubarik fihi, Allah kada ka yi masa albarka. Kamar mutum ya ce wa ɗansa Allah dai tsine maka, kai dai Allah wadaranka. Irin wannan kalmomi mutane suna yawan faɗa, maimakon su faɗi alheri sai suke faɗan wannan kalma na sharri. Da Allah yana gaggauta karɓan wannan addu'a da suke yi, roƙo da suke yi akan 'ya'yansu da dukiyarsu, to da an halaka. Kamar yanzu misali mutum yana hawa motarsa, kai ta ɓata mai rai sai ce kai wannan tsinanniyar mota ta ishe ni. Tsinanniya, in Allah ya maida ta ta zama tsinanniya sai ta halaka ka. In ta zama tsinanniya sai ta cinye kuɗinka, Allah ya hana ka sai da ita, ta cinye cefanenka. Duk cefanenka sai ta ɗebe shi ta cinye. To ba a son faɗan sharri akan abin da ya shafe ka, kamar 'ya'yanka, kamar 'yan uwanka, kamar dukiyarka. Ko da ranka ya ɓaci, kada ka faɗi kalma ta ɓatanci ga ɗa ko arziki ko dukiya. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Allah ce la qudiya ilaihim ajaluhum. Kalmar la qudiya ilaihim ajaluhum ana nufin la ahlaka man du'iya alai. To wallahi da ya halakar da abin da aka yi masa mummunan addu'a din. Yanzu sau nawa uba yake cewa ɗansa Allah da ya tsine maka, subhanallah, kai dai Allah wadaranka, Allah wadaranka, Allah rabu da kai fa, Allah ya watsa kashe ka, Allah ya banza da kai, kai dai ka yi asara. Irin wannan duk muna yawan faɗa in ranmu ya ɓaci. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Da Allah yana gaggauto karɓan abin da kuke gaya wa dukiyarku da 'ya'yanku, da ajali ya zo, ajali ya zo, da Allah ya halakar da wanda kuka yi musu mummunan addu'a. To ana nufin ku daina yi. Wala amatahu, da kuma Allah ya halakar da ya kashe wannan abin da aka yi mar mummunar addu'a din. Shi yasa annabi ya ruwaito a Sahih Muslim, Muslim ya ruwaito daga Jabir, shi kuma Jabir ya ruwaito daga annabi alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ce la tad'u ala anfusikum, ku daina yin mummunan addu'a kanku da kanku ya ku mutane.
Dace da wani lokaci a wajen Allah, idan an yi addu'a a wannan lokacin fa shi kowace ce karɓa yake. Allah yana da lokutan da idan bawa ya roƙe shi ko roƙon sharri ko alheri a wannan lokacin, to kawai karɓa yake. To idan ka je daidai wannan lokacin baka sani ba, kai wannan mummunan addu'a, kuma Allah ya ce mala'iku ku karɓa, ka shiga uku. Yasa yake ce la tuwafiqu min Allah sa'a yus'alu fiha ata fa yastajibu lakum. Akwai lokacin da ake roƙon Allah, shi kuma da an roƙa kawai sai ya amsa. Wannan yana nuna mana mu daina yin wannan, an hana mu daina mummunan addu'a wa 'ya'yanmu, mu daina mummunan addu'a wa kawukanmu. Sai Allah ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna ana nufin aljanna. Shi yasa ce mithluha husna, kalmar husna da alhusna duk abu ɗaya ne. Wa ziyada ya ce maghfira, wanda suka aikata mai kyau za a ba su gidan aljanna da ƙari da yafiya. Wa qala ghayruhu an-nadru ila wajhi. Wasu suka ce wa ziyada ɗin nan Allah zai yi musu baiwa da ganin kansa. Kun san bayan an shiga aljanna akwai matsalar kuma ana so a ga Allah. To ganin Allah ya fi shiga aljannan ma daɗi. Kenan ko bawa ya shiga aljanna sai ya buƙaci ya ga Allah. To idan kuka kyautata, Allah zai ba ku alhusna kuma zai ƙara muku da ganinsa. Ya rabbana ya Allah, kai mana arziki ka sa mu a aljanna, kuma kai mana arziki ka azurta mu da ganinka. Allah, kada ka rubuta mana asara a rayuwarmu, kada ka rubuta mana taɓewa a rayuwa. Sai kalmar alkibriya'u, wa takunu lakumal kibriya'u da ya faɗa, wa takunu lakumal mulku kenan. Alkibriya'u ana nufin mulki. An gane ko? Babu qaulihi ta'ala wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Kalmar nunjika da Allah ya faɗa, nunjika al-yawma nunajjika, nunjika, nuqlika an najwati min al-ard, za mu kuɓutar da kai. Wa huwa an-nashazu al-makanu al-murtafi. An ce nashaz ana nufin guri maɗaukakin guri, babban wuri wanda yake kan tudu. Allah ce mun wutar da bani Isra'ila, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, baharul qulzum ake cewa. Allah ce muka tsallakar da banu Isra'ila, kamar yadda aka ce sun kai mutum 620,000, 620,000 dukansu Allah ya tsallakar da su daga wato damƙar Fir'auna. Fa atba'ahum fir'aun. Waɗannan mutane na banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, mutum 620,000 ɗin nan, Fir'auna ne ya bi su yana so zai halakar da su. Ka duba fa, shi kaɗai saboda ji da isar mulki yana ga zai faɗa da waɗannan mutane, bayan da akwai annabi a cikinsu. Shi yasa duk wani mai mulki azzalimi a bayan Fir'auna yake. Fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa. Fir'auna da shi da sojojinsa suka bi waɗannan mutane na banu Isra'ila da Allah ya ce ya kuɓutar da su, 1,600,000. A cikinsu akwai dawaki 100,000. Doki kawai ya kai 100,000. Dukansu dawakin nan ba mace a ciki, duk maza ne. Ka ji tanadi ko? Sun yi tanadi. Yawwa. Wannan waɗanda suka fafata da Fir'auna kenan malam. Amma wallahi malam, da gari ya yi zafi sai da suka tattara gaba ɗaya. Fir'auna ya tashe su ya tashe su daga inda suke. Limaza? Saboda musulunci. Baya son musulunci. Shi Fir'auna yana da kwamandoji mutum 70. Bari ku ji yawan mutanen Fir'auna. Fir'auna yana da 70 kwamanda kwamanda na yaƙi, mafaɗaci wanda ya ƙware a yaƙi. Sun kai wato mutum 70. Kowane mutum ɗaya a cikin kwamandojinsu yana ɗauke da mutane 70,000. 70,000. Annabi Haruna shi ne yake gaba a cikin Banu Isra'ila, shi ne yake gaba. Ma'ana tun da annabi ne, shi ne jagora, ɗan uwan Annabi Musa. Shi kuma Annabi Isa, Musa ya ce, ni kuma barin wannan, ba ni sunan shi, bari in tsaya a baya. Kai Haruna wuce gaba, ni kuma zan tsaya a bayanka. Suka tsare mutane su waɗannan adadin jama'a da na gaya muku. Annabi Haruna a gaba, Annabi Musa kuma mai a bayansu. Shi kuma Fir'auna yana cikin sojojinsu shi ma. Yana ana wuta, ana tafiya, ana cewa sai an je an rutsa da su. Su waɗannan su biyu, da Annabi Haruna da Annabi Musa, suna tare da Allah. Haka ba su damu da yawan sojojin Fir'auna da ƙarfin Fir'auna da mulkin Fir'auna ba. Haka abun yake malam. Duk wanda ya riƙe Allah, kwanciya yake baccin salami lafiya, saboda ya san Allah ya alƙawari zai kare shi. In ka ga wani abu ya same shi, kaddara ne. Da mumini ko ya yarda da kaddara. To bai da tada hankali, bai da hawan jini, bai da damuwa. Da haka Fir'auna a lokacin neman su yake halakar da su. Suka yi al'akhdhu bil asbab, su hanyar da za su iya kuɓuta, suka tafi suka bar wa Allah. Har mutanen Annabi Musa suna cewa Annabi Musa, inna la mudrakuna. In sun waiwaya suka hango Fir'auna, su ce fa za a riske mu. Shine Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahr fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Allah da kansa ya ce Fir'auna azzalimi ne, saboda zalunci ya bi Banu Isra'ila dan ya halakar da su, ya cutar da su. Na'am, ba abu mamaki ba ne duk inda aka samu shugaba azzalimi, nema ke cutar da mutane ko kashe mutum ko kashe mutane ko kashe al'umma a wajen duk shugaban da yake azzalimi. Wannan ba abu ne baƙo ba, a tarihi an san shi. Duk wanda yake mulki, in dai mugu ne, azzalimi ne, bai da imani, to Allah ya san iya jama'ar da zai kashe. Sai bayan ya gama kashe su ya sauka kuma rayukansu su hana shi bacci, kuma bayan ya gama mulki su hana shi jin daɗi, su hana shi kwanciyar hankali, bayan nan kuma ga bala'i na kiyama. To ga sunan sun taho. Annabi Musa ya ce da Annabi Haruna, ka tinkari teku kawai. Jama'ar Annabi Musa suka ce, shiga teku za mu yi? Ya ce, ka tinkari teku, ka je kawai. Suka ce, hadal bahru amamana in dakhalnahu gharaqna. Wannan kogi ne a gabanmu, ya annabin Allah, in muka shiga fa za mu nutse.
Malam, ka duba ƙarfin imani da Allah, ka duba walittaka ta gaske. Kuma wallahi za a shiga kogin kuma ba za a nutse ba. Kai ne ka kama gaibu, ka kama iska, ka kama hayaniya. Za mu nutse. Suka ce wa fir'aun wara'ana, ga fir'auna a bayanmu, muna zuwa bakin kogi ba zai yi ba mu shiga, zai zo ya riske mu, inna lamudrakuna. Annabi Musa ya ce qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Kalla, ba zai taɓa yiwa ba, ni ina tare da Ubangiji na kuma zai shiryar da ni hanya. Wallahi Allah zai bani hanya. A'a, a tinkari teku, ruwan teku ba. Malam, wannan in ba ƙarfin imanin annabta ba, akwai wanda ya sai wannan? Kai, ai mu yanzu wannan zamanin ne cewa kai da Allah ku rabu da shi, ku zo mu juya kaji. In a wannan zamanin ne haka za a faɗa. Amma da yake sun yadda suna tare da annabin Allah ne, jama'a, annabi aka ce annabi, wallahi ba zai faɗi ƙarya ba. Me ake da buƙata? Yadda da Allah. Kuma malam, ka rabu da itikadi, ka rabu da imani, ka rabu da yadda. Idan mutum ya yadda da abu, wallahi zai bi shi. Ko me? A kuna gani a gabanku mutum zai zo ya kwaɓe riga, ba riga a jikinsa, ga damtsansa ga komai, ya ɗaura guraye da layu, gulaya a nan gurin a ɗaure, ya ɗauki wuƙa, adda, falle ne ya mai ƙyalƙyali ga kaifi, ya sa a cikinsa ya farka, ya ja nan ya ja nan, kuma ba za ta ci ba. Ya yadda da abin da yake yi ne. Kuma da ba ku yadda ba ga shi a ido kuna gani ya gagara yankuwa ba. Yadda ce. Shi ya san surkullen da ya je ya yi, is belief. So ya yadda ne. Ballantana na imani malam. Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdini. Ku bari, ba haka ba ne, Allah zai shirya da ni, ya tare da ni. Allah ya masa wahayi ya ce an idrib bi asakal bahr, ya kai Musa ɗauki sandanka ka daki teku. To shi dai Annabi Haruna dai ya zo tunda shi ne a gaba, shi kam zai tsaya ai. Da haka Annabi Musa ya nuna mu'jiza sai ya ɗauki sanda, dama yana da sanda yana yawo da ita. Wannan sandan in dare yayi torch light, yadda ka san fitila haka take, da ita yake haska ko'ina, ya haska idon matsiyata. Da ya shiga wani biri-biri guri sai ya haska, sai ya haska. A wata riwaya, masu riwaya malaman tafsiri suka ce in ya kwanta gadinsa take sanda. Annabin Allah yana bacci sandan tana juyewa tana gadinsa. Allah ya ce daga sandan nan ka daki tekun nan. Dama ana dukan ruwa da itace, to yau ka an daka, kuma ruwan wallahi ya daku, kuma ya san ya daku. Ya buga sandansa a kogin tekun nan. Fanfalaka fakana kulli firqin ka qawdil azim. Wallahi malam, sai tekun nan sai ya buɗe kawai. Ya buɗe, ya buɗe, ya buɗe. Aka samu hanyoyi hanyoyi guda 12. Sai ga hanya kamar kwalta malam, teku ɗin nan da kake gani. An yi lokacin da Allah ya sa Annabi Musa ya sarrafa shi ya datse ruwan. Allah ya ce da ruwan tsaya, ruwan ya tsaya. Ya buga sandarsa kawai sai Allah ya fitar mai da hanya tafka tafka hanyoyi guda 12. Ya ce ka bi mutanen ka rabu, wai kar ma a yi hanya ne, wai a samu cinkoso ba. Ka duba malam, ka duba tsabar kwanciyar hankali da tsabar garanti. Ina masu cewa ba zai shigo ba, za a halaka, za mu nutse, za mu yi kaza. Ai sai ga hanyoyi nan guda 12. Kuma Allah ya turo iska ta tsotse ruwan sai kun san abin da yake busar da abu da wuri iska ne, ba rana ba.
Yanzu ko amfani da kake gani, ba yawan zafin rana ne yake busar da shi kai tsaye ba, akwai taimakon rana ɗin, amma iska za ku ga ko ba rana iska tana busar da abu. Bari mu daɗa buga muku misali yadda za ku gane ba rana ke busarwa ba. Yanzu ba ana cirar zogale ba, ba akan ce a je a yi masa shanyar inuwa ba, amma baya bushewa? Ya bushe, me yake busar da shi? Iska. Amma da za ka je ka ɗaure shi a cikin wani abu inda iska baya shiga, me zai yi? Ruɓewa zai yi. Ko da kuwa yana cikin rana, ka ɗaure shi a leda inda iska ba ta penetrating ɗin shi, to me zai yi? Zai ruɓe. Ba yanda za ka kai da shi. To sai Allah ya turo wata iska mai ƙarfi ta busa abu. Bari daɗa buga muku misali, akwai injin wanki da ake amfani da shi. Ba yana busar da kaya ba? To ina rana? Ba rana, iska ce. Wannan injin sai aka sa wata fanka fu tana juya shi. Kafin zuwa wani lokaci in ta kulle shi ya bushe. Da haka iska ta fi busar da abu mo da rana. Da haka sai Allah ya turo iska. Tun da ruwa an kori ruwan an tsaye da shi, to ai dole akwai taɓo da waye-waye. Sai aka koro iska, wata iska da ta bi gurin kawai sai ya bushe ƙarƙaf. Kai, annabawan nan sun ga ikon Allah ba. Wallahi, shi kenan sai hanya, sai gashi hanya ta buɗe. Annabi Musa ya ce to kowane mutane ku bi a hanyoyin. Shi ne ma'anar wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. To sun shiga sun tafi, sun shiga wannan hanyoyi guda 12. Fir'auna malam da yake Fir'auna Fir'auna ne, tun daga can da ya ga teku ta buɗe, su mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna sun shiga sun wuce, sai ya fara gaya wa mutanensa, kun ga teku ta buɗe saboda mulki na ko? Kun ga ƙarfin mulkin Fir'auna, teku ta buɗe ko? Wai ba ku gane ba ne kam? Yana so ya nuna wannan buɗewar kogin tekun da ta buɗe saboda tsabar ƙarfin mulkinsa ne, shi Allah ne, ya isa ne, kafin ya zo ma tekun ta buɗe. Tab, ai za ka ji kunya yau Fir'auna. Kun gani ko? Amma ƙarfin mulkin nasa bai sa ya kamo su Annabi Musa ba. Suna ganin su a nesa, kamar kuna tafiya kuna bin wasu, kuna hango su, amma sun ƙi kamuwa. Na ƙarshen mutanen Annabi Musa yana fita daga tekun nan, ya tsallaka na ƙarshe, shi kuma Fir'auna ya zo bakin teku zai fara shiga, sai Allah ya ce da ruwa da teku ya dawo yadda yake. Ka duba sai da aka bari mutum na ƙarshe cikin mutanen Annabi Musa ya tsallaka kenan, ya gama fita daga teku, sai Allah ya ce da ruwa dawo yadda kake. Shi kuma Fir'auna ya zo baki, ana shirye-shirye za a wuce, da yake gada ne, shi ya ɗauka wucewa zai yi. Ai kawai sai Allah ya dawo da ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, yayin da ya ga wannan sai ya yi shiru, sai tsoro ya kama shi. Mutanen su sai suka yi shiru, kowa ya zare ido yana ta kallon Fir'auna. Sai ya fara shawara, to ko juyawa za mu yi kawai mu rabu da su? A'a, a'a, ya za ka ce a juya ranka ya daɗe? A yi a shiga kawai. Muhammad bin ruju. Amma ina, saboda taurin kai da girman kan Fir'auna, wallahi kawai sai yanke shawara ba zai juya ba. Girman kai yana ga da ya juya ya karɓi kashi, ai gwanda ya shiga yi. Za a shiga teku, Wuce ba ka da hankali za ka shiga teku, ba kwale-kwale, ba jirgi, ba komai. To ku lura malam da adawa, ƙiyayya. Idan mutum yana adawa da kai, yana ƙinka, wallahi wani lokacin zai iya tunkarar halaka don ya halakar da kai kai. Yasa malam baka da magani irin addu'a. Addu'a. Ina baka shawara, duk lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa kai addu'a, Allah raba ka da sharrin maƙiya da abokan gaba. Ba wani ɗan adam da yake da ƙarfi da ikon da ya isa ya kare kansa daga sharrin da mutane abokanan zama suke ƙulla masa in ba Allah ba. Idan ka riƙe Allah ne za a yi ta ganin ka a haka, yadda aka ganka nan gani nan bari. Amma in ka kuskura ka saki Allah, ka zama laushi, duka ɗaya za su maka su zubar da kai, tunda kai ma baka bi Allah ba. Ai ka damu da sallah ba, baka damu da addu'a ba, baka damu da azumin nafila ba, baka karatun alƙur'ani, baka roƙon Allah, baka sadaka, baka kaza, baka kaza. Kawai kana rayuwa ne rayuwa irin ta dabbobi. Inhum illa kal an'am. Dabba ce aikin ta ta ci ta sha ta yi barbara, shikenan kawai ta haihu, ta ci ta sha ta yi barbara, ta yi ba ta da manufa. In ta gama girma a ɗauki wuƙa a yanka ta. Kai da ba yanka ka za a yi ba sai dai mutuwa. Ai gwanda ka ƙyale da Allah. Akwai wata rayuwa mai daɗi ba Allah ba? Wallahi babu. Ai waɗannan su ne manyan duniya fa, su ne manyan arnan duniya fa, su Fir'auna. Kaga yadda Allah ya da su. Akwai wani arne da ya isa ya wuce wa Allah gaba? Ko wani mai mulki, ko wani mai sarauta, ko wani wanda yake yana ji yana da matsayi, mulkin duniya da yake da gajeren lokaci. Kana da mulkin, akwai abin da Allah zai maganin ka a take. Duk mulkin ka, duk sarautar ka, ana ɗora maka ciwon ciki da cikin ka ya murɗa ka tsuguna za ka yi. Duk abin da kake ji da umarni da waye da kaza za ka yi. Ciwon ciki kawai za a sama shi kenan, ko ciwon kai. In aka ɗora ma wani ciwon kai, wallahi mulkin ka bai yiwuwa. Ba an ce wani babban mutum, wani yana tafiya, wani shugaba ne, ana tafiya da convoy da sojoji da wane ne da bindiga, ana ta yawo da mota irin wannan escort ɗin nan, ana ta wulaƙanta mutane, fa fa a dake wannan, a dake wannan. Ana cikin tsakiyar tafiya ya ce wait, ya ce wa direba, "Wait, me ya faru?" "Gudawa, gudawa, kashi ba kwata." A wannan tafiyar taron da aka yi, aka ce wai sai ga motar shugaban da ake da abin ɗinta, yan babura da tuntuni sun yi nisa, aka ce, "Kai, ku tsaya fa, ya tsaya kashi, ku tsaya, ya tsaya kashi." Kuma a cikin daji, billahi azim, da gudu ya tsallaka, ba wani kodiri, ba wani abun nan, ya shiga daji. Kaga da fa kare shi ake. Ya shiga daji da adonsa da kwalliyarsa da komai, ya tsuguna sai gudawa fa ya zube ta tukuna, ya samu nutsuwa, ya ce, "To yanzu za a yi tafiya." Ya ka gani malam? Wani ya ce, "Malam, ai yanzu an ci gaba. Yanzu irin wannan mutum ya san yana da wannan larurar, suna yawo ne da pampers." Pampers ba, ko ku san pampers ba? Wani ya ce ai akwai pampers ɗin manya. Ai in mutum zai tafi unguwar taro ko na saboda gudun tsautsayi ko na sai ya ɗaura pampers ɗinsa, ya ɗora da gajeren wando. Ko fitsari ya kama shi, ya matse shi, ko larura, ko mai yawan fitsari ne ko na, billahi azim mala, a ciki sai ya ɗuga fitsari. Iya zaune ana taro yana turanci yana fitsari. Dole ka ji iskanci. Saboda ai ci baya ne ana yi a ce mai gida zai je ya fitsari. Kuma fitsari ba ruwansu da gwamna ko shugaban ƙasa ko wani majalisa ko wani abu, famfas suke ɗaura. Haka wani ya gaya mun, ya ce akwai famfas. Bayi da lafiya, yana da yawan fitsari, yana da yawan larura. Za ka yi mamaki, ya za a tafiya awa 2, awa 3, ko wani taro awa 2, awa kaza ba, duk kashinsu a cikin su yake. Suna buga shi ne kawai. In gudawa ce, gyara zama zai kawai ya buga shi ya zubar da shi. In ya so an san yadda za a yi daga baya. Allah ya maganin mutane. Allah ya maganin mutane. To wannan kenan. A Fir'auna ya ga cewa kai, da yake Allah ya kaddara za a karɓi addu'ar Annabi Musa ne, shi kenan. Sai ga Fir'auna ya zo akan shi ai mai mulki ne mai isa. Allah ya kawo mala'ika Jibril.
Shi kuma macen doki Allah ya hau da shi a lokacin. Faras unsa aka ce. Jibril ya zo bayan sa Annabi Musa sun wuce, sai ya shiga. Allah ya buɗe wa Jibrilu, ba ni sunan shi, hanya, sai ya shiga. Shi zai iya bi ta sama, amma Allah yana so ya wani abu ne. Ya buɗe sai ya shiga. Sai Fir'auna ya ce yawa hanya ta buɗe, ku shiga. Suna shiga, Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haɗe ruwa. Kawai sai ruwa ya dawo. Ya ce su shigo da dawakin da suke tare da shi gabaki ɗaya. Waqtahamatil khuyul khalfahum fil bahr. Duk dawaki suka biyo bayan shi a cikin kogi. Allah ya ce da Mika'ilu koro su. Jibrilu ya yi gaba, ga can fa Annabi Musa ya wuce shi da Haruna. To sai kuma aka sake wani scenario ɗin na daban. Sai ga Jibril ya zo akan doki, macen doki. Allah ya san wani iri ne tun da girman Jibrilu ga yadda yake. Ya shiga, kai Fir'auna ka ga hanya shi. Kawai sai ya shiga. Ya ce duk dawaki duk hanya ta buɗe. A hakan fa yana gaya mutanensa shi ya yi aikin. Ashe Allah ya turo Mika'ilu ta bayan, ya ce in sun gama shiga kai kuma koro su, ka daɗa koro su. Allah ya masa wata halitta ya ta sawa suna tafiya suna tafiya. Allah ya ce da Mika'ilu ko mutum ɗaya kar ka bari, sai ka daɗa, sai ka gama tattare su gaba ɗaya. Dawa ce ta zube ka tsince ta tas ka zuba ta a turmi ka danna mata taɓarya. Ya kora su baki ɗaya. La ilaha illallah. Yayin da suka cika suka shiga gabaki ɗaya da farkonsu da ƙarshensu. Allah alƙadiru alƙahiru sai ya ce wa kogi ittabiq alaihim, ka nutsar da su. To amma shi mala'ika ina ruwansa da wani kogi, sai ya sama. Babu ko mutum ɗaya da ya kuɓuta daga cikin mutanen Fir'auna da shi, ko mutum ɗaya. Falam yanji minhum ahadun. Malam aka ce a wannan ranar maliya teku bata taɓa yin irin tumbi da igiyar ruwa irin wanda ta yi a wannan rana ba. Kawai Allah ya danno ruwan malam, sai igiyar ruwa muke ta gani kawai, sai dai gawawwaki kawai, sai dai gawawwaki. Tarakamatul amwaj fawqa fir'aun. To shine Allah ya ce hatta, gashi nan a gaban ku, hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da initsi wa ghashiyatu sakaratul maut. Fir'auna ya nitse ya sha ruwa ya koshi, ciki ya cika bam. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Yace na yi imani. Yau ga Fir'auna yana cewa ya yi imani, la ilaha illallah. Kaga Allah ko? Kaga lamarin Ubangiji ko? Ai in kaga mutum yana tsiya wuri ya samu malam. Allah ya ƙyale ka ne kawai dan mamaki. Sai da bala'i ya zo masa, ya sha ruwa, Allah kuma ya hana shi mutuwa a lokacin. Sai da ya faɗi wannan kalma, ya ce amantu, na yi imani dawa annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila. Babu Ubangiji abin bauta sai ubangijin nan da banu Isra'ila mutanen Annabi Musa da Haruna suka yadda da shi suka yi imani. Wa ana minal muslimin, kai yau ni ma fa ina cikin musulmi ba. La ilaha illallah. Ina arnan duniya? Ga Fir'auna ya ce ana minal muslimina. Ƙarshen cikewa ne kenan, ƙarshen tsiya ne kenan, ƙarshen shedanci kenan. Fir'auna yau yake cewa wa ana minal muslimin, ni ma na zama musulmi. To wai wannan shine ake ta fama ake cewa ku zama musulmi, ku zama musulmi kafin wahala ta kama ku. Wallahi tallahi sai mutum ya mutu, wallahi zai yi ƙoƙarin ya ce ana minal muslimin, bai zai yi ba. Babu addinin gaskiya na gaskiya ba addinin musulunci ba. Babu hanya ta kuɓuta.
In ba ta kuɓuta in ba addinin musulunci ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Wannan shine gata, ka zama musulmi, ka yi imani da Allah. Ga dai yau uban maƙaryata, shugaban tsinannu, jagoran marasa mutunci na duniya gaba ɗaya, Fir'auna, ya ce amantu billazi, na yi imani da wanda banu Isra'ila nan. Ka duba shekarun da aka yi ta gwagwarmaya tsakaninsa da Annabi Musa, ana fafatawa, Fir'auna ya ƙi imani. Amma falamma adraka al-gharq, yayin da ya faɗa ruwa ya nutse, ya ce ya ce musulmi. Malamai suka ce wa ma alima al-la'inu anna at-taubata 'inda al-mu'ayanati ghayru nafi'a. Tsinanne Fir'auna bai san ba cewa ita tuba lokacin da mutum ya ga mutuwa ƙiru da muzu ba ta da amfani. Duk wanda ya zo zai mutu ya tabbatar ba zai ƙara wani lokaci ba, mutuwa zai, sai ɗaga hannu ya ce ya tuba, ba ta da amfani. Ko musulmi ne kuwa, yana aikata laifi, yana aikata zunubi, sai da bala'i ya zo, kasakau aka tafka haɗari, ya duba ya ga cewa kai, ya ga na gefensa ya mutu, ya ga shi ma fa ƙoƙari yake mutu, sai ya fara astaghfirullah, astaghfirullah, na tuba, tuba ba ta da amfani. Za ka yi astaghfirullah idan kana gida, kana masallacinka, kana cikin kuɗi suna gudana, harkoki suna gudana, to sai ka yi astaghfirullah a lokacin. Wallahi duk wanda bai tuba ba, duk wanda bai tuba kafin lokaci, wallahi idan ya zo ƙarshe in ya tuba, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kar ku ɗauka akan Fir'auna ne kawai, wannan ƙa'ida ne. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Allah ya ce imaninsu bai musu amfani ba lokacin da suka ga bala'i. Sai da suka ga bala'i, sai da suka ga masifa, sai mutum ya ce ya yi imani. To a cikin mutane akwai wanda Allah yakan taimake shi in ya ci sa'a, Allah ya jefa masa wani ciwo ya gigita shi, ya ga kai, kuma da wataƙila mazinaci ne, ɗan luwaɗi ne, ɓarawo ne, azzalumi ne, macuci ne, baya kyautatawa iyaye, baya kyautatawa mutane, baya abun arziki, baya abun kirki, sai Allah ya jarabe shi da wani ciwo. To wanda yake da rabo sai kaga ya ɗan dawo, kaga ya ɗan fara zuwa masallaci da ɗan carbinsa. Ka san mutane akwai wanda baya riƙe carbi sai zazzaɓi ya kama shi, matsiyaci kenan. In dai ciwo ya kama shi ya gigita, da fa suna gani ana tafiya sallah suna muku dariya, amma yanzu tunda Allah ya ɗan gigita shi ya taɓa shi, yanzu za ka ya ɗan riƙo carbi, su ma suna masallaci. To wataƙila Allah ya nuface shi da rabauta ne kafin ya mutu, ya ɗan gyara. Wani kuwa sai ciwon ya zo ƙarshe, wani fa carbin ake siyowa, yana gadon rashin lafiya a rataya masa shi, a ce ko za ka ɗan ja, ai ba zai jawo ba tunda baya ja lokacin lafiyarsa ƙalau. Ba ina justifying jan carbi ba ne. Yin amfani da hannu shine sunna, shine dace, ba wai riƙe carbi da abin nan ba. Wani kuwa haka zai ƙare, tsautsayi yake kashe shi. Wani ne ya same ni yake gaya min cewa ya yi mafarkin wani abokinsa, an tashi kiyama, Allah ya kawo jahannama, an nuna masa jahannama, ƙofarta, raminta kamar rijiya. Ga mutumin nan, abokin nan nasa, an karɓo shi an tsunduma shi a ciki, yana ihu yana kuka. Ya ce kuma ya san mutumin nan ba shi da kirki, Allah ya ba shi dama, amma bai damu da sallah ba, bai damu da wani azumi ba, Ga muzanta iyayensa, abokanai kan dama kar kai magana, kuma ga neman mata, kuma ya zo babin shaye-shaye a gaba yake. Ya ce amma abokinsa ne. Amma ni fa malam fa na yi mafarki Allah ya nuna mu. Ya za a yi? Na ce Allah yana iya wa mutane irin wannan abu. Allah ya nuna maka wani na kusa da kai yana cikin wani bala'i dan ka je ka yi mai wa'azi. Na mafarkinka ba mafarkin annabi ba ne, amma akwai irhasat na muminai, akwai haskawa da Allah yake wa mumini ya nuna masa wani abu. Ya za a yi? Ka je ka same shi ka gaya masa, sai ya ga abun babba ne. To ka bar shi ya mutu ya shiga wuta. Rubuta mai a takarda ka ce masa wani ya yi mafarki fa ya ganka a jahannama. Na tambayi malamai sun ce a gaya maka gyara aikinka. Ka gama masa aiki. Kai ba a dai jefa ka ba ko? Ya ce a ban da shi. Ai da an jefa shi har da shi wannan mafarkin ba zai fassara ba ai. Ai sai dai ka ji ana cewa to Allah dai sauƙi. Wallahi jama'a, lahira gaskiya ne ko mutuwa gaskiya ne. Abinda za ku yarda cewa lahira da mutuwa gaskiya ne, waɗanda suka mutu suna ina? Me yasa ba su dawo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya zo ya tuba, sai Allah ya ce take Allah ya bashi ansa al'ana, kamar yanzu da Hausa ka ce ai sai yanzu, shine al'ana. Ko a karatu haka ake karanta in a wasu ne al'ana, al'ana. Mana a tu'min waqtal al-ittirab, lokacin da ka matsu yanzu ka ga mutuwar ta zo gagaga, shine za ka imani ya Fir'auna? Wa qad asaita qablu, kuma ka saba wa Allah kafin wannan lokaci. Wa kunta min al-mufsidin, ka kasance cikin mabarnata, yan ta'adi masu barna. To imanin ka bai zai amfani ba, kawai Allah bashi. Yawma nunajjika bi badanika. Al yau Allah ya ce nunajjika daga anjani a ƙira'ar Yaqub kenan. A wata ƙira'ar, wata nuskar nunjika bi takhfifil jim kenan, ba nunajjika ba. Menene nunjika ko nunajjika? Nukhfika an najwatin min al-amri wa huwa an-nashaz. To yau za mu kuɓutar da kai, mu fito da gawarka. Ba za a bar gawarka kifi ya cinye ba. Za mu kawo ka guri maɗaukaki da duniya za ta ganka. Litakuna liman khalfaka aya, dan saboda waɗanda suke bayan ka su samu izina da abun wa'azi. Ko nuhika, za mu nisantar da kai daga wannan ruwa. Nulqika bi najiyatin mimma yalil bahr, za a dawo da kai bakin teku. Liyaraka banu Isra'ila, dan mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna su ganka, ga kanan tsinanne, ka mutu, ka sha ruwa, ka koshi, ciki fam, bakinsa a cike da taɓo. Allah ya sa teku ya ambaliyo da shi. Ka san teku wani lokaci in abu ya fada, in kifi bai cinye ba, in bai fada cikin taɓo ba, to teku baya riƙe duk abin da ba shi ba, baya riƙe ko gwangwani ko roba ko itace ko mai, sai ya fidda shi. Shi ruwa haka yake, shi kaɗai yake zama, baya barin wani sai abin da Allah ya kaddara zai rayu tare da shi. Wasu suna cewa ko ruwan ne ma aka zuba masa wani ruwan da ba shi ba, ruwan teku, in dai an zuba masa wani ruwan da ba shi ba, sai ya fidda shi waje. Akwai koguna suna nan, za ku gansu da yawa. Musamman teku ɗin yana da abun mamaki ƙwarai da gaske. Kwanan nan muka je Ghana, suka kai ni ziyara bakin tekun da suke da shi. Ruwa ne malam, in ka gani sai gaban ka ya faɗi. Sai dai ka ji ƙara kawai. Wani ya ce malam, tun da Allah ya duniya, tun da aka yi ƙasar nan, haka ruwan nan babu wata rana da baya wannan motsin. Sai ya taho fa, sai ya koma fa, duk abin da ya ɗauko kuma sai ya dawo da shi.
20 in ka sa shi a bakinka gishiri ne, bai da daɗin ci. Me amfanin wannan ruwan? Ai ashe wannan ruwan gishirin, ashe wai rayuwar ɗan adam ba za ta yi ba sai da ruwan gishiri. Masana suka ce kamar wani preservative ne. Ku lura ko nama ake so ya ƙame ya tsaya lafiya ƙalau, me ake ba gishiri ake sa masa ya zauna ba? To ashe wannan ruwan tekun da ya kewaye duniya, Allah ya yi shi malih, mai gishirin. Wannan iska da take kora shi ke ɗaukawa, wannan ɗanɗanon gishirin da yake shiga duniya yake taimakawa wajen tsayawar cikin ɗan adam baya ruɓewa. Ai da ya kamata jikin ka ya ruɓe. Ba shi yasa mutum aka sa shi a rami aka binne shi sai ga ya ruɓe ba. Sai an sa masa wani sinadari da zai riƙe gangan jikinsa. Wannan ruwan gishirin tekun shi yake taimakawa wajen tsare gangan jikin ɗan adam da sauran halittu. Bayan wannan kuma sai aka ce sai aka yi kifi da yake rayuwa a ciki. Ɗan adam sai yake ɗaukan wannan kifin yana ci, ana yawo da shi a duniya don ya zama mai wani tasiri ne wajen riƙe jikin ɗan adam da ƙara masa lafiya. Shi yasa kifi ya zamanto yana daga cikin naman da ya fi kowane nama lafiya. Duba wani mulkin Allah. Kuma wannan ruwan da za ka ɗebe shi ka yi noma kuma, to kuma bai zai yi noma ba. Amma Allah da ikonsa sai ya yi wasu kogunan su kuma ya cire gishirin. To mahallin shahid, akwai wani ruwa, wani kogi da ya zo, wannan kogunan sun shiga har Najeriya ma. To gashi ya zo zai haɗu da tekun, amma wallahi bai haɗuwa. Kawai sai dai su raba hanya. In sun zo da wannan ya zo sai ya kori wannan, wannan ya zo sai ya kori wannan, ba zai shiga ba. Ka duba ikon Allah. Akwai ilimi, akwai abun research na ilimi da zai nuna maka kawai samuwar Allah. Daga nan ma kawai sai dai ka sallama ka ce Allah shi ne. To Allah ya fito da Fir'auna daga cikin ruwan tekun nan. Sauran aka halakar da su, amma shi ya tsare gangan jikinsa. Akwai maganganun malamai, har yanzu yana nan ana ganin sa a nan yanzu ƙasar Masar. Akwai wani wuri Ramses, gurare ne na tarihi ne, akwai fir'aunonin, kasan fir'auna ba ɗaya ba ne ai. Fir'auna ai is just a title, kamar ka ce president. Yanzu president na Najeriya, many of them suna nan da yawa. To fir'auna din, in an ce fir'auna, kamar kujera ce ta mulki da sarauta. To shin wannan fir'auna yana nan din har yanzu? Ko wancan lokacin da Banu Isra'ila suka gan shi ya isa, ko har yanzu? To su dai Masarawa dai suna nan dai sun nannaɗe gawawwakin fir'aunonin. To shi ma na Annabi Musa har yanzu yana nan suna nuna. Allahu alam, shi din dai ba shi ba ne, Allahu alam. Yana nan a naɗe da gangan jikinsa, an busar da shi da taɓo a bakinsa da haƙori. Wasu dai haka suke cewa, wasu kuma malaman tarihi suna cewa ba shi ba ne ba. Wallahu ta'ala alam. Amma dai abin da Allah ya faɗa ya ce sai mun kuɓutar da gangan jikinka, Bani Isra'ila sun ganka, kuma sun gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo Madina, Yahudawa suna yin azumin Ashura. Qadimal Madinata wal yahudu tasumu Ashura, fa qalu hadha yawmun zahara fihi Musa ala Fir'aun. Annabi ya ce me yasa kuke wannan azumin? Suka ce ai wannan rana ce da Allah ya ɗaukaka ya fifita, shine zahara. Allah ya ɗaukaka ya fifita Annabi Musa akan Fir'auna. Wace rana ce? Wannan ranar da na yi ta muku bayani tun farkon karatu, ta dalilin ta Yahuda suke azumin Ashura. Ka ji wani ikon Allah. Sai Annabi Musa, sai manzo Allah ce a yo ai mu mun fi ku cancanta Annabi Musa, mu ne fa muka bi shi da gaske. Ai mu ya kamata mu yi azumi. Ƴan uwanku ne ai da ba su bi shi ba suka halaka. Manzo Allah ce li ashabihi antum ahaqqu bi Musa minkum fasumu. Kun fi su cancanta Annabi Musa, to ku je ku azumci ranar Ashura. Shine ake yin azumin ranar 10 ga watan Al-Muharram. Gaba ɗaya murnar Allah ya wannan scenario, labarin abin da ya faru, kuɓutar da Allah da ya kuɓutar da Annabi Musa daga hannun Fir'auna. Murnar wannan shine aka ce a rinka yin azumi duk shekara ranar 10 ga wata ya azumi don yau Allah godiya. Shine asalin azumin Ashura. Kuma duk cikin suratu Yunus gaba ɗaya wannan ayar wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, ita Imam al-Bukhari yake da hadisi a ƙarƙashin ta, ita ya fassara mana kuma ita ya kawo hadisi, shikenan ya gama tafsirin suratu Yunus. Sauran kuma